Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fi.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci kuma a cikin shirinmu mai albarka, wato shirin Goron Safiya, wanda muka saba kawo muku a cikin tashar mu ta Hausa Bakwai. Labari na gaba, yadda za ku ji labari daga ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara wanda yake nan Kano a kuma unguwar Ƙofar Ruwa, yadda suka gabatar da taro na musamman domin ba da gudunmawa ko kuma ba da goyon baya akan mai neman takara.
APC canji Najeriya Kano.
Ƙungiyar masu gyaran motoci, wato ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara domin samar da cigaban al'ummar kasuwar Ƙofar Ruwa da ke nan cikin birnin Kano, ta gudanar da taro domin ƙara haɗin kai.
Mu haɗu mu gyara duk Kano gaba ɗaya. To alhamdulillah, wannan ma abun yabawa ne. To kamar da na faɗa, muna so duk mu raba ƙungiyan fom ɗin ƙungiyar Ƙofar Ruwa gaba ɗaya, kowa ya samu wannan fom ɗin ya cike da members ɗinsa. Idan ya shigo mai kawo mana fom ɗin, sai mu haɗa mai submitting gaba ɗaya. Komai farko zai yi ƙarshe. Taro ya yi kyau kuma Allah ya masa albarka taron. Duk wanda ya zo taron nan, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa yanda muka zo na muka haɗu lafiya, Allah ya sa kowa ya kuma gidan shi lafiya kalau. Kamar yadda shugabanmu Aminu Goma Mata ya faɗa, ya yi magana akan fom ɗinmu. Fom ɗin yana nan, muna so mu ba wa ƙungiyoyi ne duk wanda suke cikin Ƙofar Ruwa. Mu abun kamar yadda ya faɗa, mu mun zo ne, mun shigo ne don tafiyan Ƙofar Ruwan gaba ɗaya. Fom da muka samo, da muka amfanin fom ɗin, muka ci gaban da take cikin fom ɗin da kuma muhimmancin fom ɗin, sai muka ce za mu yi photostat ga da yawa, za mu raba duk wani ƙungiya da ke cikin Ƙofar Ruwa, a cikin ƙungiya wajen 52 da Ƙofar Ruwa, kowa sai mun bashi guda ɗaya.
Taron dai ya samu halartar alƙalin kasuwar Alhaji Abubakar na Madina. A nata jawabin, shugabar mata Hajiya Bilkisu Muhammad Sani ta bayyana cewa.
Muna alfahari, muna murna da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kusan Dala, ƙaramar hukumar Dala ta amfana da abubuwa da yawa. Kusan ka duba gadar sama, da sai dai ka je a Lagos ko Abuja ka gani. Yau Allah ya azurta mai girma gwamnan jihar Kano ya shimfiɗa mana gadar sama da ƙasa.
Hajiya, mun san an wadata ƙaramar hukumar Dala, amma ita wannan ƙungiya ta yi koke cewa ba ta taɓa amfana da roman demokaradiyya ba na mulkin farar hula. Me yasa?
Wallahi abubuwa sun shigo a kasuwan nan da za ka tambayi matasa da abubuwa. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ba muhimmai kasuwa, special wannan kasuwa ta Ƙofar Ruwa, ya ba ta muhimmanci da abubuwa. Kuma ina albishir ga ƙaramar hukumar Dala da wannan kasuwa ta Ƙofar Ruwa mai albarka. In Allah ya yarda, mai girma gwamnan jihar Kano mai jiran gado Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa yaƙi sai da kwamanda jiran mutum ɗaya jiran dubu mutum ɗaya. In Allah ya yarda za su ƙara daga inda Baba Ganduje ya tsaya. Taimakon wannan kasuwa, za a ɗauki matasa, za a taimaka musu da jari, za a haɓaka abubuwa na ci gaba na zamani insha Allah. Kamar yadda na ga dandazon matasa maza da mata sun zo mu haɗu a mu gyara a wannan ƙungiya mai albarka. Mataimakinsa na yaƙi sai da kwamanda Murtala Sule Garo, ba inda bai taimaki matasa ba, loko da sako. Haka Gawuna mutumin kirki, dattijin arziki, haka Baba Ganduje dattijin arziki, ya yi lafiya kuma zai gama lafiya. Za mu ɗora da yadda Allah.
Daga bisani mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin ƙungiyoyi masu zaman kansu, Alhaji Aminu Salisu Ƙofar Mata, ya ci gaba da cewa.
Abin da muke so, insha Allahu, za a nemi guri wanda za ku ringa wannan harkar sana'o'i, wanda za a yi gidan wanka a gurin, wanda za a ringa kawo mutane ma kuna koya musu irin wayannan sana'o'i naku. Sannan abu na uku, insha Allahu, ko a ɗebo ƙwararru wanda suka iya gyare-gyare na mota da irin wannan kayan spare part ɗinku, ko kuma a tsinci wasu a fita da su a koyo musu domin su koyar. Gwamnati tana son irin wannan. Akwai guri da aka buɗe can, vocational training, can hanyar Kwanar Dawaki. Insha Allah za mu yi magana da mai girma gwamna mu ga yadda za a ɗebi wasu matasan a daɗa koya musu.
Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga jihar Kano a tarayyar Najeriya, a labaran wakilan Hausa Bakwai TV.